بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mitarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, 9 da watan Rabi'in al-Awwal, hijirar jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 24 da wata na tara, watan Septemba, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na littafin Iziya a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Annur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau da ikon Allah subhanahu wataala za mu tashi darasi na 20 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa a wannan majalisi. Muna farawa da yawa wannan ƙasar addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana aminci da kwanciyar lafiya da zaman lafiya. Duk wanda ke nihin mu da sharri, Allah subhanahu wata'ala ya mayar masa da kayansa. Muna fata wa Allah subhanahu wata'ala wa'annan jagororin da Allah ya jagorantar muna, Allah subhanahu wata'ala ya kama hannayensu zuwa ga abin da yake watan daidai. Ubai subhanahu wata'ala ya dartar da mu. Kamar da na faɗa, za mu tashi darasi na 20 daidai, kuma za mu tashi a cikin sabon fasli na shurutu sihhatu salatil ma'mum. Za mu tashi akan sharuɗa na ingancin sallar mamu. Yaushe ne mamu yake yin sallah ta zamanto ta inganta? Idan aka ce al-ma'mun, shine wanda yake sallah bayan wani. Mun fahimta? Al-imam wanda yake sallah gaban wasu, al-munfarid wanda yake sallah shi shi kadai. Mun bace karatun ko? To dan haka, ya hukuncin menene sharuɗan da ya kamata mamu ya cika? Ashe ba liman kadai ba, hatta mamu akwai abun da ya kamata a ce sun cika na sharuɗa. Mala ce to wa'annan sharuɗan guda biyar ne, khamsatun, guda biyar ne. Al-awwalu, sharɗin farin, al-iqtida'u, wa huwa an yanwi annahu ma'mumun bil imami. Al-iqtida shine kwaikwayo, cewa fa shi yayi kudurta cewa a zuciya, ya kudurta a zuciya cewa shi yana biyar liman ne. Ko mun banta? Ana son mamu idan ka zo liman zai ba da sallah, to kai ka kudurta a ranka cewa kana biyar liman ne, ba za ka sallah kai kai ba ne, ƙarƙashin jagoranci kake nawa na wanda ke ba da sallah. Wa anna salatahu tabi'atun li salatihi, sallar ka tana biyar sallar liman ce. Daka karatun Fatiha liman shine karatunka, kuma ba za ka yi ba sai in ya ba za ka yi ruku'i ba sai ya ida ruku'in, sujuda ma haka da makamantar duk wani abu da za a yi, kai ne zaka jira sai in ya gabatar. A lokacin da ka gabatar da wani abu na rukunne cikin rukunnan sallah gabanin shi liman ya gabatar, sallar ka bata yi ba. Ko kun fahimta? To dole sai ka sa ka cewa kai kana biyar liman ne, kana biyarsa ne, kana koyi da shi ne. In yayi kabbara ya ce Allahu akbar, kai ma ka kabbara. In yayi ruku'i kai, in ya taso ka taso. In yayi minti 5 a sujuda, kai ba za ta so zaka ba, sai ka jira ya tashi, saboda kai salatuka tabi'atul li salatihi, sallaka tana biyar tasa ce. Mun fahimta?
Fa in tabahu min ghairi niyyatin batalat salatuhu. In har idan mutun ya bi liman sallah ba tare ya kulla niyyar cewa ba zai bi sa sallah ne ba, cewa zai sallah bayan sa, kuma lace sallarsa ta ɓaci. To sai dai kuma a nan wasu na ganin cewa wannan kalmar ta yi muni ƙwarai, a ce sallar ta ɓaci. Duk da ita niyyar abu ne kudurtawa ne a zuci ake cewa zan bi sa, ba sai ka furta ba. Amma zan ce sallah ya ɓaci wata magana ce mai zaman kanta. Ban ɓaci karatu haka ana buƙatan kai koyi da liman. In yayi ruku'i kai, in yayi sujuda kai. Shi yasa ma suka ce gun sallah liman yana da mutane kala uku. Na farin yana da aboki, na biyu yana da yaya, kuma na uku yana da kane. Suka ce da abokin liman da yayan liman duk ba sa da sallah. Abokin liman bai da sallah, yayan liman bai da sallah, kanan liman shi ne ke da sallah. To waye abokin liman, waye kanan liman, kuma waye yayan liman? Yayan liman shine wanda yake rige limami. Kakin liman ya kai goshin shi da ƙasa, shi ya jima can ƙasa. Ya riga yi shi kenan ko? To duk wanda zai riga liman bai da sallah. Abokin liman ma haka, shine wanda yake yi zoji doji da liman. To kanan liman shine wanda sai in liman yayi sannan yake yi. Kuma haka ake son ka zamanto a cikin tsarin sallah. Asani na biyu, Allah ya atamma muftaridun bi muntafid, kada wanda ke sallar nafira ya baiwa mai farilla sallah. Wa bil aksi. Asa ko ban ba malikiya dai sun matsa nan gaskiya. Wannan mas'alar malam Jabir sun matsa kan cewa idan kana nafila to ba a yarda ba ka baiwa mai farilla sallah. Wanda Sheikhul Islam Ibn Baz da kuma Al-Uthaymeen alaihi rahmatullah da mafiya yawan malaman hadisi sun tafi akan cewa ba laifi mai nafila ya jagoranci mai farilla sallah, bambancin kawai niyya ce. Allah ya dace da mu. To dan suka ce daga cikin sharadin Allah ya atamma muftaridun bi muntafid, wanda ke farilla kada ya kuskure bi mai nafila sallah. Amma mu a fatawar mu gaskiya ko da kaga mutun zai nafila kai kuma kana zaka yi farilla, zaka iya bisa sallah, ba laifi. Al-thalis na uku, an yattahida al-fardani fi zuhuriyatin aw ghayriha. Ya zamanto sallar da za ku yi zai jagorance ku sallah, kai kuma zaka bi su kun hadu a sallar. Ma'ana sallar azhar ce zaka yi, to ya zamanto shi ma azhar za yi. Ko da ba farilla ba nafila zai ba, farilla za yi, amma wa'annan farillan su hadu. In azhar ce azhar, azhar da azhar, la'asar da la'asar, magriba da magriba, lisha da lisha, subahin da subahin. Fala yusalli zuhran khalfa asr wala al'aks. Wanda ke sallar azhar ba zai bi wanda ke sallar la'asar sallah ba. Idan limamin ka yana sallar la'asar, kai kuma baka yi azhar ba, to zaka kebance ne a masallaci kai taka sallan kai kadai, ko kuma a'a zaka bi limami ne sallah? To shine malai ya ce a nan gabar inji Abul Hasan Al-Maliki, Allah shi yahi masa, ya ce baya halitta ka bi wanda yake sallar la'asar sallah a matsayin ka zaka yi azhar. Allah ya sa kuna fahimta. Kun gane karatun? To me muka ce a karatun baya? Muka ce ya ba laihi, ya inganta, ba kai laifi ba dan ka bi mai la'asar sallah a matsayin kana yin sallar azhar. Kai ne barci misali, barci ya doke ka, ko aka yi maka allurar barci baka falka ba sai lokacin da la'asar ta shigo, ko daga falka ana kiran sallah. Sallah wace sallah? La'asar. Kai kuma baka yi ba azhar ba. To da haka ba laihi zaka je masallaci kai sallah cikin jami'i, amma da sharadin niyyar ka ta bambanta da niyyar su. Kai niyyar yin azhar, shi kuma liman yana niyyar mi la'asar, kuma mamun ma la'asar, kai kuma kai ne kake da azhar. In an ida sai ka tashi ka kawo taka la'asar ke. Wannan duk wanda ya wannan yayi daidai. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan daidai.
Mun bai ci karatun? Amma dai idan ya canza bil aks, mai la'asar ya bi mai azhar, mai raka uku, eh, ana magariba. A wannan gabar su malaman Malikiya da na fara mu fahimta, su sun ce ba a yi. Malaman Malikiya su sun ce bai a yi, amma a gun wasu malamai, tunda zaka iya biyar mai la'asar sallah kana azhar, to zaka iya biyan mai magariba sallah kana la'asar. Lokacin da ya raka'a uku, sai ka tashi kai ka ci ko raka'a ɗaya da niyyar mi, da niyyar la'asar. Sai dai su malaman Malikiya gaskiya sun ƙarfafa, sun tsananta wannan ɓangaren. Sai dai kuma ya halitta kamar da malamai su Ibn Baz suka yi bayani, karɓi Majmu'ul Fatawa nasa, Fatawa bin Baz ya kawo wannan zancen cewa ya halitta. Allah ya dacar da mu. Mun bace karatun ko ba shi? To wanda ke magariba fa, sai ba kai magariba ba aka zo kuma ana isha'i. Na'am, a Maliki su dai kowace sallah ce dai in dai ba iri ɗaya bace baka biya, amma sauran mazhabikin zaka iya yi. Yanzu wanda ke magariba, ai shi yasa su malaman Maliki suka ce ba a yarda ba ka bi wani sallah, saboda ana iya a samu sallar ta zamanto adadin raka'a cikin ba su daidaita ba. To a wannan gabar wanda ke lishayi, ai wanda ya bi limamin da ke isha'i sallah, su wannan fatawa, wannan mas'alar malamai sun rabu kashi uku. Na farin malaman Malikiya su suka cewa kwata kwata ba bai halitta kai kabi. Wasu ka ce a'a, to sai dai kai taka nan, a nan dai kan ba za ka bi su ba, za ka keɓance. Suka ce za ka bi. To sai aka tambaye su ya za a yi raka'a guda huɗu ce a can, kai kuma raka'a ka uku ce. Suka ce abin da za a yi shine idan aka yi raka'a uku, idan aka yi raka'a uku, yanzu ba tashi za ka guda ba, to kai ba za ka tashi ba, sai ka jira liman sai ya tashi ya kawo wannan ƙarshen, ya cika raka'a huɗu. In ya zauna yayi tafiya, kai kuma sai kai tahiyya ta sai ka sallame sallah. Kuma suka ce sallar sa ta yi. Allah ya dace da mu. Sai dai kawai abun da ni zan faɗa a nan, shi irin wannan masail ijtihadiyya, kawai ka dinga kallon abun da yafi tarjih, yafi ƙarfin dalili, kuma abun da yafi kwanta maka a rai, abun da in ka sa akwai abun da koda an ce maka ba laifi kai, sai ka ji kuma kana da damuwa akai. To irin wannan barin sama yafi shine mafi a'ala. Abun da in kai zaka ji kana dame a kansa, to barin wannan abun shine mafi a'ala. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala alam. Malike cewa arrabi'u, na huɗu, an yattahida fi ada'i wal qada'i, sannan kuma ya zamanto sun hadu a cikin bayarwa da kuma da yin sallah a lokacin da kuma ramko. Ya zamanto sallar da zaka yi bayan liman koda azhar ce, to wannan sallar kai ba ranko bace zaka yi, tik sallah ce ta wannan lokaci. Yanzu misali, mutum ne aka sa aka yayi doguwar suma, yayi doguwar suma bai samu sallar azhar ba, sai washe gari gabl azhar sai ya falka, kuma ga lokacin sallah yayi, mi zashi yanzu? Sallah ko? To yanzu in za a yi sallah, wace sallah za shi jama'a? Eh, to ita waccan fa? Eh, mun yi wannan karatun fa a nan, mun yi nan karatu. Tambaya, barin tambaye ku. Idan mutum na biyar ka bashi, mutum ke biyar ka bashi, akwai tsoho akwai sabo, in ka tafi wanne ake fara da shi? Eh, malaman Malikiya suka ce abin da za shi a nan, sallar azhar ce dai, ba ta yiwa mutun yayi wata sallah gabanin wata, dole ita azhar kin ta je ana biyarsa. Da haka lokacin zai wadatar masa ya rama azhar da la'asar kin jiya kafin ya zo lokacin kuma sallar bai fita ba. Abinda za shi shine zai kulla niyya yayi sallah tare da liman, amma shi fa azhar kin jiya yake yi, shi kuma liman yana azhar kin yau, in yayi da sai ya la'asar. To su a nan, su nan malam ya ce ba zai a yi ba a wannan, tunda shi ramko yake, kuma wannan yana yin sallah ta wannan lokaci.
Shi yasa su Malike suka ce zai fara da sallar da ya tarar ana yi ne, zai fara da sallar da ya gada ana yi ci. Wannan fatawar Malikiya ce a yadda kuka faɗa cewa zai ta yau, wannan fatawar Maliki. Amma suka ce a'a, sai ya ramo wancan bashin, sannan kuma ya zo ya ci gaba da sallah ta yau. Allah ya datar da mu. Bale ce fala yusalli dhuhran qada khalfa man yusallihi ada'a wal aks. Bai yiwa wanda ke rama sallah ta azhar misali, sai yayi sallar azhar bayan wanda shi ba ramko yake yi ba. Kamar dai wannan maganar da muka yi yanzu ko ban bai karatun. Allah ya dace da mu. Al-khamis, nabiyar, al-mutaba'atu, shine kabibi liman kabisa kai masa ladabi cikin abin da yake yi fil ihrami, a wajen kabbara, wassalam, da kuma sallama. Falau ahrama aw sallama qabla al-imam aw sawahu fihima batalat salatuhu. Da mutun zai yi kabbara harama ce Allahu akbar, a kare iqama misali a masallaci, liman bai kabbara ba sai kai kabbararka. Ko a zo sallah mai sallah, kai ka'ida tahiyya, kai mu annabi salati, ka roki Allah ya kare ka da wa'annan abu guda hudun ko, to kuma shi bai sallame, kai ka sallame. Kaga sallar bata yi ba, sallar ta lalace, batalat, ta lalace. To dole ana buƙatar mutaba'a, ko kuma ka sallame limana cewa as kana ka cewa assalamu alaikum, kina askara as, to an kare da kai, kai ma sallar bata yi ba. Ko kuma liman yana kabbara na Allah kama kana Allahu akbar. Dole buƙatar ake yi shi liman, inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman da a dinga koyi da shi ne. Dole sai liman ya kabbara ya natsu, sannan kai ma ka kabbara. In ya ruku'i sannan ka bisa, in ya taso kai ma ka taso, in ya tayi sujuda ka tafi. Amma in ka riga ya ko ka daidaita da shi, to an samu matsala a sallarka. Wa amma ghairuhuma, duk abin da ba kabbara harama ba da sallah mai sallah, fasabaqu fihi ghairu mubtilun lakinnahu haramun. To male ya ce dan mutun ya rige liman a cikin sa, to baya bata sallah, sai dai haramun ne. Wal musawatu fihi makruhatun, kuma ka daidaita aliman cikin wannan abun makruhi ne. Misali, malam ya ambaci abu guda biyu, kabbara da sallah mai sallah. Tambaya a nan, idan mutun ya rige liman yin ruku, ya sallas take? Liman yana yayi kabbara amma bai isa ba, kai kuma kai ka tahi, sai ka rige shi ruku, ya kabbara, ya sallaka take? To nan malai ya ga cewa babu laifi ko kuma, amma alkawai sai ce haramun ne. Ai duk abin da ake cewa haramun ni alharam shine ma yu'aqabu fa'iluhu wa yusabu tarika. Abinda za a rubuta maka zunubi in kai, za a baka lada in ka bar sa, shine haramun. Kenan kaga an samu matsala. Da haka in mutun ya rige liman yin ruku'i ko dagowa daga ruku'i, to baya da sallah. Wannan shine zace mafi inganci. Allah ya dacar da mu. Mun bai wannan. To a fatawar malam ya ce nan dan ka rige shi a ruku'i babu laifi, ba ta ba sallah ka ba ta bace ba, sai dai ka aikata haramun. Sannan kuma daidaita da liman makaruhi ne. Wannan shi da sharuɗan da ya kamata kowane mamuya ya cika. Daga kuma yanzu mamu yanzu sai a hankali, sai godiya ko Allah ya samu wani lafiya. Sallan tayi na ake tayi, wallahi wallahi tayi na ake, kuma haso ake a mutu a shiga aljanna. Kuma saboda ita muka zo duniyan fa. To sai fasali na gaba, malace faslun al-afdalu an yaqifa ar-rajulu al-wahid an yamin al-imam. Yanzu zancan limanci za a yi. Idan ka zo za ka yi sallah, limatu ɗaya ne a masallaci, to in za ka tsaya, ina za ka tsaya gare sa? Malace al-afdalu, mafifici, an yaqifa ar-rajulu al-wahid an yamin al-imam, ka tsaya dama ga liman, daman liman zaka tsaya. Duk da wasu daga cikin malamai sun ce ba za ku haɗa ƙahu da ƙafa da ƙafa da shi ba, saboda shi liman ne. Ko kun fahimta? Ana buƙatar ya dan gabace ka. Wannan kuma wasu daga cikin malaman Malikiya, uwayen mu, Allah ya ƙara musu rahama. Eh, ko kun fahimci karatun? Amma dai an yake fa tsayawa za ka ku daidaita da shi.
Wal ithnani fasaidan khalfahu, daga mutum biyu abin da ya sama sun tsaya ne bayan liman, suna tsayawa bayan liman. Ko kun bace karatun? Mutum ɗaya zai tsaya dama da liman, mutum biyu da abin da ya huce biyu za su tsaya bayansa. Malace wata sihhu salatul ma'mumi idza taqaddama ala al-imami, sallar mamu tayi in ya gabaci liman, in ya dan wuce liman, in ya dan wuce liman. To tambaya, in yayi ta gaban liman fa? Yanzu misali yanzu ba nan liman yake tsaya ba, sai masallacin ya cika ciki da waje, bayan ba huri, sai na zo sai nan tsaya gab sai da liman, ko kuma eh ba ina ni gaban sa ba, gehe gare sa, amma na dan gabaci shi ba na shiga ba. Shi ta sallah gaban liman qata'an a fatawa fa'intar ba ta yi ba. Mahama kana al'amr, ba a sallah gaban mutum guda ne yake tsayawa gaban liman ana sallah gawa. Shi kai yake tsayawa. Shi ma ai aza shi ake yi ko da yana tsayen to sai dai ya dawo baya, amma baya shiga gaban liman. Fatawar malamai shine idan ka tsaya gaban liman kai sallah, to mutum zai ce to in ba huri masallacin fa? Wannan suka ce wasu suka ce sai dai ka jira wani, kai ka jira wani masallaci, saboda matsalar shi liman shi aka sanya gaba. Ko mun banci karatu? To amma in ya cika sai dai ka laya, ana laya daura da liman, amma gaban sa ba a shiga gaban liman. Duk da wasu ka ce ba laihi da mutun ya shiga ya dan gabaci liman. Malik ya cewa idza taqaddama lakinnahu yukrahu, sai da an kyamace wannan idza kana li ghairi darurati, in babu darura. Wa tajuzu salatu munfaridan khalfa as-saff, sallar mutun ɗaya bayan sahu shi kadai ta dai. Kusan akwai hadisi dake cewa la salata liman salla khalfa as-saff, haka ne? Ba sallar wanda yayi sallah bayan sahu shi kadai. Ka zo masallaci an laya sahun farko ya cika, sai kai sallah kai kadai a sahu. To hadisin ya ce ba sallah, abin da hadisi yake ni ma'ana kamar baka da ladar abin nan, ladar sahun ko da ladar da ake bayarwa, kamar ladar tawayya ce. In za a ba su lada 100 miliyan guda guda, to kai bai wuce a baka 500 ba, kaga ai an samu matsala ko? To ya zake suka ce shine suka ce zaka samu ne kadan matsa ka shiga cikin sahun. In ku kuma kana tunanin wani zai iya shigowa, to ba lahi. In kuma ba haka ba, sai dai ka jayo ɗaya cikin sahun ku daidaita da shi. To a malikin ce babu laifi kai sallah bayan sahu, duk da mu muna ganin ba laifi, ba laifi kai sallah bayan sahu, amma daidaitawa cikin sahu shine abin da aka fi ƙauna. Saboda daga cikin alkhairin sahu ko jama'a yana sanya soyayya tsakanin mutane. Sahu yana kuma daidaita cewa duk yanda cewa kowa ɗaya ne. Kuma sahun nan fa har yanzu fa wasu ba su iya hada sahu ba fa. Kullum malamai ta karatu suke. Yana da ka je ka zo masallaci ba ga an ce a daidaita sahu ba, amma sai dai abin da limamai ba sa yi shine ba sa karantar da mutanen ya ake daidaita sahun. Ko kun baita? Ka ce a daidaita sahun, wani bai sanya ake daidaita, sai kai mutane bayani. Ai annabin Allah bayani yake mutane. Sau ana daidaita shi ta hanyar ba ta ɗan yatsa ƙarami ba, a'a, ta hanyar duddige da diddigi. So ake duddugenka da duddigen abokinka, makocinka a sallah su haɗu, ka fadar ka da tashi su haɗu. Shi da sahu, shi ne daidaita sahu. Ko kuma da kaga idan diddige zai da haɗu, kenan kafarka za ta kwale da tashi, kuma abun zai sanya ku kalli ina alƙibla. Ina ba ta kuna fahimta. Daga lokacin da ka tsaya dab alƙibla, to in wani ya zo ya tsaya alƙibla, shi ma ya tsaya tsab, ya haɗa diddigen ka da nasa, to sahun ya daidaita. To kuma lokacin da ka faɗa ta diddigen ya haɗu, kuma ka faɗar da ikon Allah ta mahaɗuwa take yi. To wannan shine da ake daidaita. Kuma ba a buɗe cine cikin sahu, kuma ba a matsewa. Ka san akwai wanda za a zo a yi sahu, sai an tahi ruku'i an taso sujuda, kaga akwai wani wurin mutum guda. Saboda tun tsayuwar sahun wasu sun Sun doka da faɗi, shi kuma abin ba ko kowa ce, eh, sallah ce akan su. So ake kadan daidaita yadda ba za ka takura ba kuma ba za ka takurar ba, dan la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa addini. Ko kun fahimta? Allah jama'a, mu dinga jin tsoron Allah a cikin babin gyara sahu. Wallahi har masallacin na Ahlus sunna akwai matsalar gyara sahu. Tabba ma ake yi, kaga sahun nan wani kaga wani musamman yanzu, musamman abun da sauƙi gashi nan tafi mokitta a masallaci da tire layi gashi nan sai a ta layi na gaba, amma wani dole sai ya saba layi na baya. Kana ga mutane sun fito daga masallaci suna ta bakin rai, an kare sallah an fito ana ta bakin rai, duk daga cikin rishin daidaita sahu. Annabin Allah cewa la tasuffuna sufufakum aw la yakhlifanna Allah baina qulubikum, ko ku daidaita sahun ko kuma Allah ya juya zukatanku. Kaji kawai wani sai a hankali kawai bashi baka ta ganin mutum kana kyamarsa. Allah ya sauke. Malaka wa yukrahu at-tafriqu as-sufuf min ghairi daruratin, an kyamati raba sahu ba da larura ba. Wa yajuzu an yusalli al-mamuna fi makanin a'la min makanin al-imami, kuma ya halitta mamu yayi sallah a hurin da yake sama da inda liman yake, inda ke da koi bene etage, zaka iya yin sallah saman bene, mamu liman yana ƙasa, amma ba zai bar liman ya ba da sallah a bene kai kuma kana ƙasa. Kai zaka yi sallah liman yana ƙasa kana, amma liman yana sama sai ba zaka bisa ba. Mun ba karatu. Malai yake cewa illa an yaqsid bi zalika al-kibar, sai in kamar ka ne cewa ai dan alfahari, misali sai Alhaji ya gina masallaci, Alhaji ya gina masallaci sai ayi zubi sama sai shi daki, saboda shi ne Alhaji sai yake saukowa shi kawai lasfika tana kai mai. Kun fata kun gane nan ana sallah amma duk abin da ake yi yana ji. To ya halitta sallar ta yi, sallar ta yi. Kaga akwai nuna girman kai da jiji da kai ko, to daga sallar sa bata yi ba, sallar sa kwata kwata bata yi ba. Amma in masallaci ne hawa ba laifi, wannan ba laifi. Fatakunu salatuhu batila wala yajuzu an yusalli al-imamu fi makanin Arfa mimma alayhi ashabuhu. Bai halitta liman yayi sallah sama da mamu, shi yana sama su suna ƙasa. In illa in kana fi ghairi safina, in ba cikin jirgin ruwa ba ne, in a jirgin ruwa ne ba laihi, kusan bato ko hawa hawa ne. To in a bato ne ba laihi, amma in ba a bato ne ma ce bai kamata ba. Fa in kana yasira, in kuma cikin masallaci ne sai aka yi aka da yin zubi kadan sai dan hayo, shi ma malace ba laihi. Walam yuqsad bihi al-kibar, shi ma in ba ana nihin ba ana na girman kai dan ai ya isa, bai tsayawa gaban yadda kowa suka tsaya. Kusa akwai wanda su ba sa tsayawa da, wallahi akwai malaman da saboda malinta sun kai malamai, wallahi ba sa je da tasawu, na rantse da Allah, saboda ya kai gingime malami shi kai kadan ya da tasawu da kuma bai ba da sallah sai dai a bashi shi kadai ke tsayawa. Akaraka Allah, Allah ya ƙara girman rawani, amma a koma makaranta. Ya annabin Allah ya sallah, ya manzo Allah ya sallah, ya ai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yarda, bai taba yin haka ba, bai taba yi. Sai don girman sa da sahabbai sai yake a ba gashi hadisi mun karanta umda ba, cewa ya zo gidansu Anas ya ba su sallah ya tsaya gehe, kaga ya daidaita sahuda da shi kenan ko. Allah ya ƙara mana san annabin Allah. Malaka cewa in kana akthar min zalika fa inna salata sahiha, in ba girman kai ba ake ni to sallar lafiya launi. Wa in kana akthar min zalika batalat alaihi wa alaihim, in kuma sallar ana yi dan nuna isa da mu ne suwa ne, to gaba da sallar ma ta lalace. To sai kuma abin da ya shafi sallar juma'a, shi ma wani karatu ne mai zaman kansa. Malace faslun, fasli ne zai rabe mana sallar juma'a. Kusan juma'an nan fa har yanzu wasu tayina suke suma, har yanzu tayina akai.
Malace aljum'atu fardu ainin, juma'a farilla ce wanda wani bai doke ma wani ita. In kaji an ce fardu ain, shine wanda wani baya doke maka. Yanzu kamar sallah azhar, sai ka ce babanka kawai na ga kun gaji baba, bari yi muku azhar, yana yiwa bashi ko garin mahaukata ba a wannan aiki, saboda farilla ce ta ainihi, fardu ainin ce. To ita juma'a, miye ma'anar juma'a ma? Ita juma'a ai sallah ce da aka danganta da wuni, aka suna mata da sunan wunin, kasancewar wuni ne mai tarin alkhairi da albarka. Idi ne na musulmi na sati, idin musulmi ne na sati ita juma'a. Kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a wannan ranar aka aihi annabi Adam, a ranar juma'a Allah ya halici annabi Adam, a ranar juma'a aka sanya annabi Adam cikin aljanna, a ranar juma'a aka fitar da annabi Adam zawwa duniya, sannan kuma a ranar juma'a za a yi tashin alkiyama. Idan alhamisi ta zo, aka ce yau alhamishi ce, to duk wata halitta a duniya tana cikin ɗarɗarban da mutum halitta guda biyu, aljanu na mutane. Sannan suna ganin wata illa ta ce alhamishi kin ƙarshe. To juma'a akwai alkharrai a cikin jama'a. Kun ga juma'an nan, wallahi ka kai wasa da irin juma'a. Daga cikin manyan-manyan ababen da ake so ka lura a juma'a, ka zamanto kana sanya kaya masu kyawu wajen sallar juma'a. In zaka je juma'a mala, a dinga ƙure a daka, a dinga ƙure a daka, a dinga dokar wanka, a fesa turare, ka dibi kaya masu kyau a kayanka ka dinga sanyawa. Amma tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah, musamman ma ya ci dai nan wata gaba nan ha kaga ku kowa da jallabiya da dan guntu wando ya ce dan reje, wai an yi masallaci. Amma wai in za a tafi kawa zaka ga an yi steel, an yi shoko, an fesa turare, an yi sirash, an kama an tai jami'a. Amma in za a masallaci, ko waje dan guntu wannan sa da ya dogo jallabiya ko guga ba ta da dan tafi sai ya kama hayya. Allah ya sauke. Allah jama'a dinga in za a je masallaci a dinga dokar wanka. Annabin Allah yana sa kaya mafi kyawu a cikin kayansa ya je juma'a. Sannan kuma ranar juma'a ana son ka yawaita wa manzon Allah salati, kuma karanta suratul kahf, kuma kai wanka kabarin koda baka karanta duka ba, karanta ayan 10 farko. Kuma in zaka je masallaci, to kai wanka irin na janaba, akwai lada akai, za a baka lada. Sannan kuma kai gaugawan tafiya, kakka bari sai an fara khutuba kaje ko sai za a tada sallah. Sifa ce ta munafikai. Ku ji da kyau, duk wanda ɗabi'arsa baya tafiya masallacin juma'a sai an za a tada sallah, kullun haka yake yi, ko sai ana khutuba, to akwai alamar munafici tare da shi, akwai alamar munafici tare da shi. Ka dinga gaugawa da Allah ta fas'au ila zikrillahi. Imam Sa'id ce fabadiri wasabiqu, ku gaugawa, ku tsere tsere, ku yi gangan zuwa masallaci. Sannan kuma daga cikin abin da bai halitta, daga lokacin da aka kira sallah na biyu, ku ji da kyau, ana kiran sallah nawa a ranar juma'a? Biyu sallah juma'a ko? To idan aka yi na farin, aka yi kira na biyu, haramun ne saye da sayarwa, haramun ne qat'an, haramun ne. In ko ka saya, to kai cikin haramun, in ka sayar ka sira cikin haramun. Ko ba masallacin da kake sallah ba ne, ko ba naku ba ne, ko kun fahimta? In dai an kira sallah, to kawai komai tsayawa ake, komai tsayarwa ake, saboda muhimmanci wannan sallar. Kai fa ranar juma'a ba Allah mala'iku ke gare sa masu kamara, su masu resansekin mutane. Idan lokacin yayi, suna zawa tun washe safiyar juma'a su tsaya a masallaci. Duk wanda ya zo za su rubuta sunansa, duk wanda ya zo za a rubuta sunansa. Idan liman ya shigo, sai su linke takardun, su ma su zo cikin sahu su zauna. Kaga duk wanda ya zo bayan liman ya so, akwai sunansa. Kaga wannan yana, kaga shi wannan sai da ta yashi a sami kidin Muhammada, aiki ya same sa. Allah ya datar. Kadan daga cikin abin da ya kamata mu sani, kuma gaugawa zuwa wajen juma'a. Allah ya ce duk wanda ya zo a lokacin farko, to kamar yayi kyauta da raƙumi ne ko? Lokaci na biyu kamar ka ba da Sa. Lokaci na uku kamar ka ba da rago ko? Lokaci na huɗu kamar ka ba da zakara. Lokaci na ƙarshe kamar ka ba da kwai. Saboda Allah, yanzu wanda ya ba da sadakar raƙumi ɗaya yake da wanda ya ba da sadakar kwai? Eh, ka biyo da Allah. Na'am, Allah ya datar da mu. Mala ya ce aljum'atu fardu ayn was-sa'yu ilayha wajibun 'ala al-ba'id qabla an-nida'i bi miqdari ma yudriku 'ala al-qarib bi zawali ash-shams wa qila bil adhan. Mala ya ce as-sa'yu gaugawa ilaiha zuwa sallar juma'a wajibun wajibi ne, kai gaugawa dole ne, 'ala al-ba'id akan wanda yake nesa, qabla an-nida'i gabanin a kira sallah, tun gabanin a kira, bi miqdari ma yudriku gurgurdan abun da zai samu, ya gurgurdan iya abun da zai ɗauke shi lokaci ya zo ya samu kiran sallar ko ya riski sallar. Wa alal qaribi wanda ke kusan masallacin kuma bi zawali shams lokacin da rana ta karkata. Wa qila aka ce bil azani idan aka kira sallah, wanda yake kusa da masallaci. To mu yanzu sabanin haka ne, wanda ke nesa yana daga zawwa masallaci bisa da wanda yake kusa. Bal ma wasu ba su ma like shagon su je masallaci sai illiman ya fara innal hamdalillah, sai ga ana like shaguna an tahi. Allah ya sauke. Kudin ga wanga kuɗi, wanga dukiya musiba ce wallahi, wallahi musiba ce. La haula wala quwwata illa billah. Ka ba Allah lokaci kawai ya zan ji dali. Amma ba yanzu ta wajen zawara ta daure yake like shago, wallahi daure yake like shago. In zai je wajen hira daure yake like shago. Allah ya sauke. Wakila bil aza suka ce a'a, wanda yake kusa da masallaci ana kiran sallah shi kawai aje komai ya zo, amma wanda yake nesa da masallaci shi kuma gurgurdan lokacin da zai doke shi ya zo masallaci. Wali wujubiha sab'atu shurutin, kafin ta wajiba akan mutum sai ya cika sharadi guda bakwai. Kafin juma'a ta hau akan mutum sai ya cika sharadi guda nawa? Na farin at-takalif, dole sai ya zamanto mukallaf ne. Mukallaf kuma shine wanda yake aqil baligh, wanda yake mai hankali kuma baligi. Daka wanda yake mahaukaci sallar juma'a bata hau kansa ba, wanda yake ƙaramin yaro sallar juma'a bata hau kansa ba. Mun bace karatu? Masha Allah. Fala tajibu ala sabi, daka ba dole ba ne, ba tilas ba ne yaro ƙarami sai ya je, amma aje da su shine mafi a'la. Walal majnun, haka ma mahaukaci, wa nahwihi ma da ma makamance su wanda yake guddare zo ba dole ba. Asali nabi al-hurriya, ya zamanto shina da liberty, shina da incin kai, ba bawa ba ne. Saboda wala Allah ya zamanto in bawa ne a wannan lokacin kuma ubangidansa ya sanya sa aiki. Kusan bawa fa ba dai je aikin haji ba sai da izini mai gidan shi. Daga cikin sharuɗan tahiya aikin haji kaga zan bawa shi guda biyar ne. Na farin al-islam, al-aql, al-bulugh, al-hurriya, al-istita'a. Bawa shi ba dole ba ne, ba dole Allah bai dora ba, bai zan shar'i sai ya samu hurriya sa lokacin. Kuma da ce fala tajibu ala abdin, baya wajiba akan wanda yake bawa, wala man bihi sha'ibatin hurriya, ko kuma wanda akwai wani birbishin bauta a kansa. Misalin mukatab, mutun ne bawa, sai mai gidansa ya ce je ka bani miliyan 2 ka fashi kanka misali. To kaga ya za ya samu miliyan 2 nan? Sai ya je yami, sai ya je yayi aiki ko? To kaga wannan, kaga be shi ana ce masa mukatab, bai tabotar ba, amma kuma yana da shi yana sa ran zai fita. Kaga irin wannan ma a musulunci ana taimaka musu, irin su ana taimaka musu. Ko kun bayyana ana taimaka ma ire-iren waɗannan mutanen. To kaga shi ma bata zan wajibi kansa ba, wala Allah saboda yana ta ƙoƙarin ya samu incin kai. Wallahi mu gode ma Allah ko? Wallahi alazim mu gode wa Allah. Allah ya mana ni'imomi masu dimbin yawa. Yanzu bak shekarun baya da aka ta fama da bayu, idan aka ta kasuwancin bayu a ƙasar nan a ta Afirka, turawa irin suke ta ɗaukar mutane ana tahiya da su.
Ita Europe ba ta ce ke yi ba, Europe ke zawwa Africa da kayayyaki saboda ta riki kowa wayewa a duniya, ta zo da kaya irin abin da ba ma da su a nan. So mu lokacin ba a san TC ba, kuma ba a san madubi ba, eh, ba a san cakwala ba, shakwala wannan. Sai a zo katan kauye guda, gari guda, aba guda za a ba sarkin gare ya tattara bayi mutane ya ba da, sai a bashi madubi, sai ya kalle kai ne da katar wani haka, ya buɗe hakora ga sai ga shine shine na kuma shine can. Sai su tattaro bayun su zo ina, su zo America, sai su sai da wa'annan bayun. Ko kun baita? Sai su kuma America bi suke da bayu, noma suke yi, suna noman rake saboda yin mi, yin sikari. Suna noma rake saboda da kuma abin da ake hada giya. To sai kuma ita Europe kin ta saya, ta sai sikarin da kuma giyar ta kai can Europe, ta sai da ta ɗauko kuma wasu kaya ta zuwa Afirka. Haka aka tai. Allah ya kawo mana ƙarshen al'amar, walillahi al-fadlu wal minna. Amma duk da haka mu bayu ne na Allah. Ya kaji akan ka cewa shi Allah raqibun alayka, yana sa ido akan ka. Mala ce walakin yustahabu lahu, sai dai shi wannan mustahabi ne akan sa. Walisabiyu huduruha, mustahabi ne yaro ya zo juma'a. As-salisu na uku az-zukuriya, mutun ya zama to namiji, mace ba do tilasta mata ba sai ta je juma'a. Mace bai zan tilas ba sai ta je juma'a. Eh, musamman irin wannan zamanin da muke ciki, zamanin fitina. Ƴan mata ba sa fita sai an yi kwalliya. Ai na sha faɗa nace muku da mu nan muna da ɗabi'a da al'ada ta mata su je masallaci ko da duk wasu ga da kaga shina shan shisha ya koma masallaci. Sau da ai da man zaman da ake na shan shisha na kallon ɗiyan mutane na, to sun je masallaci sai a koma can. Allah ya sa mu wange lafiya. Allah ya datar da mu. Na da haka azzukuriya fala tajibu ala mar'ati, ba ta halitta akan mace, ba ta zan wajibi ba. Ita mace za ta yi sallar azhar ne a gida. Arabi na huɗu al-iqama, ya zaman to yana zaune kana cikin gari. Fala tajibu ala musafir, baya wajiba akan wanda ke cikin bulaguro. Kai ne ka zaka je Yamai, kana saman hanya, bai zan wajibi ba sai kai sallar juma'a. Kawai azhar zaka yi, kuma azhar kin ma kasaru. Wanda eh kana misali kun tai kwanne ga shana, bai zan dole ba sai ka juma'a, ba wajibi ba ne. Kawai zaka nemi wuri kai kasaru karaka aka guda biyu ka kama hanya ka tafiya. Mun gane? To kuma ko da ka zo ya mai kin misalin, ko da ka zo in dai ba kwana huɗu zaka yi ba, zaka haura ba kwana huɗu, to ita ma juma'a ba ta haukanka ba. Misali sai ka tafi Yamai ran Alhamis, zaka dawo ran rasa medi. Ita kanta juma'ar a wannan lokacin bata wajiba kanka ba, saboda ai akwai abun da yake kai shi mai tahiya cikin Allah ya rukhasa masa, an sauka masa wasu ababe. Malati illa an yanwiya iqamata arba'ati ayyami, sai in yayi niyyar yin kwana huɗu. Al-khamis na huɗu al-istitan bi mawdi'i yustan fihi, shine a samu istitana, hurin da ake zaune a cike, zaman to hurin ana rayuwa. Ba a sallar juma'a da daji, ba a yi, ana yi ne inda ke da kwai gari. As-sadis nabi al-qurb, ya zaman to kusa ne, bi haisu la takunu minha fi waqtiha ala akthar min thalathati amyal, kada ya tahuce kilo mila guda mil kilo guda uku. Iya abunda ake da buƙata, wa huwa al-qadru alladhi yablughuhu as-sawtu ar-rafi' idha kanat ar-rihu sakina wal aswatu hadi'ah wal mu'adhdhin sayyitan. In har ladan yana da sauti, ba na zancen kayan lasfilika yanzu da ke da kwai lasfilika, a'a, inda ke da kwai ba kayan sauti misalin adaji, to in kana kusa, in kana nesa ba ta zan wajibi gare ka ba. To ya ake gane kana kusa? Shine kar ka wuce mil guda uku. Kar ka wuce mil nawa? Mil guda uku. Suka ce mil guda uku kuma shi milkin nan guda uku ɗauka meter guda, meter uku, kilometer guda Guda uku, ta yadda in babu motsin komi, to in aka yi kuwa daga nan zawwa inda kake, daga masallacin juma'a zawwa inda kake kana ji. Illa nan yana kiran sallah daga masallacin zawwa inda kake, in komi ya tsaya babu circulation, iska komi na normal, ana ita normal, in ya kira sallah kana ji, to ana sa ka cikin wasu ke kusa da masallaci. Mun baita daga in kuna tungar noma sai zaman to kana jin kiran sallah, to sai ka je masallaci. Amma in har baka ji, zaka yi sallar azhar kin kari. Mun baita ka kun taye suwa gona inda kuke, ka ji kiran sallar ranar juma'a, to sai ka zo masallaci fa. Amma in baka ji ba, to kawai zaka yi sallar sallaka ta azhar ne. Allah ya sauwaka ma addinin musulunci, wallahi akwai sauƙi. Eh, ba sa ka dole sai ka baro garin ku ka tafi can dan ka nemi garin da zaka, ba sa ka ba. Kawai kai Allah ya ga darurarka. Ai da ma Allah ya dubi zukata ne ko? Allah ya dace da mu. Mala ce wa mabda'u al-amyal al-thalathati min al-manari. To daga ina ke lisa mil uku? Ko suka ce min al-manari, daga manaran masallaci. Wannan manara ta masallaci. Suka ce a'a, min tarfil balad, daga ƙarshen gari, bakin gari. Daga nan zawwa garin ku kilo 3. Suka ce a'a, daga manaran masallaci zawwa garin ku kilo 3. Wal milu ala al mashhir kama sayati alf zira. Abinda ake cewa mil akan zance mafi inganci kamar da zai zo malci shine zira'i dai zira'i dubu. Zira'i haka shine zira'i. Ka ɗauka zira'i ɗaya. To zira'i 1000 shine mil ɗaya. Idan mil zira'i 3000 shine mil daidai a kwatankwacin abin da ake da buƙatar ka zo. Wattahdidu bil masafati al mazkura inma huwa fi haqqil kharij an balad al jum'ati. Wannan fazancen da ake cewa mil kaza mil kaza da aka iyakance akan wanda shi garin su babu juma'a ne. Wa amma man huwa fiha, amma wanda yake cikin gari, duk nisan garin ku inda cikin gari na kuke. Yanzu kaddara a ce duk tawo babu masallacin juma'a, duk tawo kaf masallaci guda ne ke da kwai, kuma sai ka zo sai ka je university. To tun da inda kake sai ka zo nan kai sallah, kuma duk cikin gari guda ne. Mun fahimci karatun, Allah ya datar da mu. Mala yake cewa walau kana min almasjid ala sittati amyal, koda zai kama kilo 6 da masallacin ku, to sai ka je. As-sabi'u nabiyu as-sihhatu, ka zaman to kana cikin halin lafiya. Fala tajibu alal marid, wanda yake kwance yana cikin jiya baya wajiba a kansa. Ana maka serum, baka da lafiya, to daka bai zan dole ba sai ka je sallar juma'a. Wa in sahha qabla an tuqamu lazimatu, in kuma ka warke gabanin lokacin sallah shi ka mirmije ka dan hada yan ƙwaya ka tashi. Ina ce ƙwaya ne hawa yanki da niyo ba wancan ƙwaya ba kai. Ina ne heki ne ka hada maganin hadiya. To sai ka Allah ya taimake ka cikin iko Allah ka mirmije kawai malam sai kai masallaci ka ce a ai riban da lahiya, kuma sai a dawo ganin ka ai sai kana cin naman kashi. Allah ya kalau kenan, lahi kalau. Mala ya ce wali adaiha arba'atu shurut, kuma ba da sallar mala da sharadi guda huɗu. Lokaci yayi, to mu kwana a nan kenan insha Allah, sai wani sati. Eh, bajiwa jiwa ka gani minti nawa? 12 ke da kai. Muna iya mu yi da fasali. Eh, lokacin sallah ya ko? Eh, to mu tsaye da aka tuna lokacin sallah yayi. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Jama'a kada mu manta, satin da ya wuce na ba da wani assignment, nace menene hikimar ita mace ba ta shiga gaba ta ba da sallah sai ta tsaya tsakiya, me hikimar? Muka ce wannan satin za mu zo da maganar ko? Ina sauran cikin jinsu su ai mun karanta cewa ba ta ba namiji sallah. Eh, jinsin na mata.
Haka yake.
Miye hikima? Na'am.
Na'am. Bismillah, tafaddal. Eh? Saboda mace akwai sallah ta bace. Shukran. Daga ciki akwai wannan. Barakallahu fik. Da mi kuma hikimar suna da yawa. Daga mi da mi kuma? Eh? Bai kuma shi annabi namiji da kuma shi ake koyi da shi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Daga cikin hikimar jama'a mu takaita tun lokacin yayi. Hikima ta fara inji malamai suka ce harkar limanci harka ce ta jagoranci. Haka ne? Shi kuma ita mace la taslih lil wilaya. Kamar yanayin da Allah ya halicce ta ba ta iya jagoranci. Yanzu misali sai a ce an sa mace liman. Kaga akwai a wata tana samun kwanaki take hutu. Ko kun baita? Kaga an samu mi? An samu matsala ko? An samu matsala dai kenan. Sannan kuma duk al'umma da mace za ta jagoranta to sai an samu garar cikin al'amari, sai an samu matsala ciki. Lan yaflihu qaumun walla amruhum imra'atan. Annabi ya ce ba cin nasara da al'umma da mace take jagorancin su. Kuma za a samu jiji da kai takabburanci. Yanzu ba in mace ce fa ko gano ta in ka shigo cikin gida sai ka kira sun ka kira sunan abu ke zamanta. To ta wannan bagan wata samu wata faga. Ko kun baita? To kuma yanzu kai aka sa matar ka liman. Ba ka dole kuma ka bi a hankali, ba a takurawa a auliya wallahi. Daga yake mai suna da yawa, ita dole ta tsaya a sawasiya da wannan kuma in ta da kishiya misali ita da abu ke zama daga ce ita ce liman. Ba sai ko har hararo abun ba ko? Allah ya datar da mu. Abinda mun ka faɗa zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.